ƙara a kai, wannan ƙarshen Fulani ne, kuma irin wannan takun suka yi a Mali. Lokacin da 'yan Mali suka tashi suke gwagwarmaya, exactly abun da ya faru a Mali shi yake maimaitawa a Najeriya, hajiya. In dai har akwai wanda ya san abun da ya faru a Mali, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, exactly abun da ya faru a Mali shi ake maimaitawa a Najeriya, kuma wannan shine ƙarshen Fulani. Ni kam yau na me zan ce da a Hausance,
Tabbatar.
na tabbatar da cewa wallahi ƙarshen Fulani ya zo, saboda ni na san me ya faru a Mali. Kuma wannan maganan da Bafulatani ɗan ta'adda ya ce suna kiran 'yan uwansu 'yan ta'adda na duk Afirka su zo. Wallahi wannan kalman kwana ukun da suka wuce da wani ɗan Kamaru yana aiki a security, babban soja ne, ya ce min duk 'yan fashin Kamaru Fulani nan duk suna ƙasa Hausa. An kira su su je su yi aiki can. In suka zo, in suka koma Kamaru suna gine-gine manya-manyan gidaje. In aka kama su sai su ce sun je aikin zinariya ne a arewacin Najeriya.
Da kuɗin kidnapping ɗin, da kuɗin fansa.
Gashi wannan abu ya tabbata. Eh?
Da kuɗin fansan da suke kama mutane su kashe a ba su kuɗi su je su ta gine-gine.
Da kuɗin fansan, hajiya, gine-gine gidaje, manya-manyan gidaje suke ginawa a arewacin Kamaru. Amma Kamaru ita daula ce mai ƙarfi, na santa a ta wajen bincike. In aka kama su suka koma, mutum ya je ƙasar Hausa shekara ɗaya ya zama miliyoniya.
Da kuɗin Hausawa.
Da kuɗin Hausawa. Da kuɗin Hausawa, hajiya.
A yanzu ma kana gani idan aka kama su ɗin, Prof, aka ce su kawo kuɗin, sai su kai kuɗin, bayan an karɓi kuɗin kuma a kashe Bahaushen.
Mu mun zama
Abin da suke yi kenan yanzu. Shine 'yan Katsina suka ce sun daina kai kuɗi, duk wanda aka kama shikenan ba za a kai kuɗi ba, an haƙura da shi. Tunda in an kai kuɗin ma kashe mutane suka yi, kuma a bar 'ya'ya marayu ba cin yau ba na gobe.
Ba cin yau ba na gobe, kuma wannan shine gaskiya, hajiya. Wani bidiyon da jiya, audio bidiyon da Rumi ya tura min, Bafulatani nan tambayin shi aka yi fa me ma'anan Fulako, ya ce ma'anan Fulako Bafulatani ya tsaya bayan ɗan uwansa ko me yayi. Ko me ɗan uwanka Bafulatani yayi zaka tsaya bayansa ka goya mishi baya. Sai an jima kun yi nasara an gama komai kafin ka zo ka tambaye shi me ya faru. Ku ji ma'anan Fulakon fa. Kuma a gaban su Sanusi Lamido, a gaban Ahmadu Kufa, a Mahmud Dikko, wannan mai rawanin nan shine Mahmud Dikko ai.
Kwarai da gaske.
A gaban su, ma'ana sun san abun da suke, yan uwa.
A gabansa aka tambaye shi.
Eh, yake gaya musu cewa Fulako ma'ananta ka tsaya bayan Bafulatani ko me yayi. Ko kai me ake cewa ya yi kisa, za ka tsaya ne ba, ko kisa yayi a bayansa za ka ɗore mishi gindi a gaban iyayen da aka kashe musu mutumin nasu.
Ko kisan kai ko kisa
Ya ce wannan wani irin al'ada ce wannan.
Ha, to ai baka sani ba, sauran ƙabilun ƙasar ma na Afirka kowa ai ya tashi, Bahaushe ne har yanzu yana bacci.
Kai, kowa ya tashi, hajiya, kowa ya tashi.
Ga wani ɗan Bafulatana ya rubuta maka a ƙasa wai eh, mu haka muke.
Hajiya.
Gashi shi ma ya tabbatar da magana.
Me haƙuri saboda muna recording, Danilo ya haƙuri, ina recording ne don mutane su amfana. Ina jin ka, Prof.
Shine abun da nake so in ƙara a kai. Kuma magana ita ce Bahaushe san cewan Fulani da sarakunansu da malamansu da 'yan siyasansu duk 'yan ta'adda ne. Wallahi duk suna goyon mata'addancin nan gindi, wallahi sun matallahi, da malamansu da 'yan siyasansu da sarakunansu da gwamnoninsu da ministocinsu duk suna tare da su 100%. In dai har kisan da ake ma Hausawa da sauran ƙabilu, wallahi suna tare da su.
A'a, to ba gashi ba.
Su suke ba su ma. Eh?
Ba gashi ba ma a Prof ya faɗa ya ce ƴan uwansu ƴan ta'adda, ya kirawo su, ga nan ma ya faɗa ya ce ƴan ta'adda, shi da kansa ya tabbatar su ƴan ta'adda ne, ga nan ya faɗa.
Su 'yan ta'adda ne, su 'yan ta'adda ne.
Yes. Yeah.
Kuma lokacin da suke ta'addancin su nan a Mali suke da mulki, exactly abin da suke yi yau, maganganun da suke faɗan nan sun faɗa a Mali, hajiya. Irin wanda suke faɗa muku yau a ƙasa Hausa, wallahi sun gaya ma 'yan Mali. Kuma shi ya kawo ƙarshen su. Don haka na tabbatar na ce wallahi sun matallahi lokaci ne, wallahi wallahi ƙarshen Fulani ta zo. Kuma ƙasa Hausa wallahi kiyaman fa Fulatani ne, saboda dama bai da ko ina a Afirka nan.
Bai da mulki ko a ina yau mulki ya fita daga hannunsu. Ƙarshen su shine ƙasa Hausa. Kuma yau na tabbatar da cewa ƙarshen sun ta zo. Saura kawai lokaci ne, muna irga kwanaki. Wannan ita ce ƙarshen Fulani.
Ka san Prof, abin da ya faru a ƙasar Hausa a yanzu, abin da ya faru a ƙasar Hausa, ba za ka san ba ƙarshen Fulani tabbas ya zo sai ka je ƙauyukan Hausawa.
Lokaci da suke na
Na farko, ƙauyukan Hausawa sai sun tabbatar kai Bahaushe ne, kuma Bahaushen ma irin quality wanne iri ne. Ashe har yanzu Hausawa suna da wannan top secret ɗin baka isa ka ji labarinsu ba, sai tabbas sun san ko kai wane ne. In suka san ma kai wane ne ɗin, ba fa wai ka ni wane ne ko sarki ko mai kuɗi, a'a, a'a, ko ɗansu ne, in suka san wannan ɗan za a iya haɗa baki da su a cuce su, ba za su yarda su yi magana da su ba. Na fuskanci mai isa, na yadda yanzu mai isa Fulani ba sa son Hausawa. Hausa people very smart. Idan muka je mu ƙauye suka tabbatar cewar mu ne, tunda muryoyinmu ya riga ya je gurin. Na fare musu magana sai su ce dakata hajiya, dakata. Sai ka ga tsoho ya rarrafo ya fito waje ya ce yau shekara 30 ga abin da Bafulatani yi min. Wata tsohuwa koyaushe ina faɗar maganan nan, da aka yi mata aure ta daɗe ba ta haihu ba. Allah ya ba ta ciki ta haifi ɗanta na fari, Fulani ne suka kashe shi. Tana maganar hawaye ne yake shiga, take cewa da Allah zai sa da ƙuruciya, yaƙin da za a yi sai na kashe Fulani. Tsohuwa wacce kaza ba ta iya kashe ba amma tana so ta kashe Fulani. Prof, in kaga irin ƙiyayyar da Hausawa suke wa Fulani, kuma yanzu a Kano, Prof, da Fulani sun san akan me suke, wallahi suna kan Burkano. Suna kan Burkano.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi Fulani suna kan Burkano. Kaga local government ɗin nan 44, ba inda ba mu san abin da Fulani me suke ba, da gonakin da suka karɓa, da azabar da suka yi wa mutane. Allah yi muku albarka. Allah yi muku albarka matasa da kuma manya da kuma wanda kuke balantiya ta abubuwan da ake wannan yawa-yawai. Fulani a wannan gwagwarmayar kun kai ni inda ban taɓa tsammani zan kai ba a ƙasar Hausa. Amma muna fata ku fara zuwa tasha da university university kuna cewa wannan matar kafira ce, arniya ce, amma ku ka buɗe musu odiyoyi na. Na tura waɗansu mutane ƙauye da suka je suka ce daga wajena suke, da ke suka sha kusan dukan tsiya aka yi musu. Me isaka? Sai suka ce waɗannan irin wanda Hajiya ta faɗa mana za su ci suna tare da ita. Sai da na je ni ƙauyen na ebe su na ce a'a, tare muke. Suka ce duk inda za a zo wallahi in ba da ke ba ne, ko kuma in ba audio kika yi mana na musamman kika faɗi suna na mutane uku huɗu a garin kika ce ga kuma wane mai kama kaza mai kama kaza ba, wallahi ba za mu yarda da shi ba. Kai ni fa a ranar sai in audio guda 100 yaran da suke yawo a cikin jihar Kano. Duk inda suka je in ba zan ce yau muna rana kaza, wannan gari kaza, akwai wane kaza, kai hatta rigar da yaro zai sa sai ya faɗa min ya ce hajiya ga irin rigar, in ce ɗau hoto ka turo mini. Ya ɗau hoto ito min ce ya sa kaya kala kaza, tagiya kala kaza, ni ce na aiko su. Wallahi sannan Hausa su yarda da su. To yanzu waɗannan da suke cewa za su je su gurin su wai su wayar musu da kai, wani wayar da kai za su yi musu? Idan ni zan aika mutum guri in ba hujja ba dalili, wallahi Hausa ba sa yarda da su. To a nan maganar da kake faɗa cewar ƙarshen Fulani ya zo a ƙasar Hausa, na yarda ƙarshen Fulani ya zo a ƙasar Hausa.
Ƙarshen Fulani ta zo Hausa a ƙasar Hausa. Kuma hajiya, abin da nake so in ƙara. Hajiya, da daɗewa muka yi maganan cewa sarakunansu manyansu a group ɗinsu yake faɗa, yake ce musu cewa in kika faɗi magana hajiya, wannan maganan ta daɗe. Ina ko zai kusan shekara ma. Su za su suna da media BBC, France, RFI, su Channel da yawa a hannunsu. ‘Ya'yansu ne suke aiki a wajen, sai maganansu ne za a gaya. Amma ba sa nasara. In kuka yi audio ɗaya naki zai ci galaba a nasu.
Cewa yanzu ta wajen media ba su da ƙarfi, kuma shi sarkin da kanshi ya fito ya ce social media, 'yan social media terrorist ne, 'yan da 'Yan me ake cewa, 'yan ta'adda ne.
'Yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda ne, haka ya ce mana.
Kuma akwai lokacin da na faɗa miki na ce Hajiya, ciwo ne yake ci, akwai wani ciwon da in yake cin kafanka, in ka ce za ka ɓoye ciwon nan na ci can ciki. Ta sama ko ba a ganin ciwon, ciki yana cin ƙashin. To shi ne ya kama Fulani yau. Kowanne rana, kowanne awa tafiya suke, ƙasa suke tahiya. Wallahi suna so ba sa so. Kuma ni daɗin da nake ji, abubuwan da suka faru a Mali su suke maimaitawa a ƙasar Hausa ko kuma a Najeriya, kuma shi ya kawo ƙarshen su.
Ka ji sharrin da suka yi mana, suka yanki muryoyina, suka ce suke yawo suke cewa kafira ce, kar a yadda da ni. Sai na tuno magana da ka faɗa min, sai na tuno magana da ka faɗa min, ka tuno magana da ka faɗa min bara ne ko watanni 7 ko 8 da suka wuce.
Hajiya, ɗan gwagwarmaya na Malin nan har wani ƙoye suka je suka samo an su tsofi wai ana ba da tarihinsa. Shi wanda ya yi gwagwarmayan 'yan Malin nan. Ƙoye aka je aka samu tsofi wai suna ba da tarihin shi, shi ɓarawo ne lokacin da yake ƙarami yana ɓara satan kaji a ƙoye, ya ɗan girma ya fara satan akuyoyi, me da me ne, aka kore shi daga ƙoyensu. Kuma a television, a gidan television na ƙasan na Mali aka kawo wannan tarihin.
Akan su ne shugabannin, akan su ne shugabanni a wannan lokacin.
Su ne shugabanni, Bafulatani ne shugaba, Bafulatani ne ministan tsaro, Bafulatani ne ministan harkan waje, Bafulatani ne a mufti na addini. Shi wannan ɗan ta'addan da yanzu ya gudu yake Algeria, Mahmud Diko.
Kamar da yadda dai suke a kamar da suke dai a kamar da suke dai a ƙasar Hausa a yanzu da kuma Najeriya ma zan ce.
Eh, kamar yadda suka yi a ƙasar Hausa da Najeriya, su ne komai.
Kuma a lokaci kaɗan aka kakkaɓe su.
A Malin nan fa su ne komai fa Hajiya, shekaru 4 ne ko 5, su ne komai daga sama har ƙasa.
To ina wanda suke cewa ba za a iya korar Fulani ba, wanda suke da macacciyar zuciya suke ganin ba Fulatani ai sun su ne komai, su ne komai. Ai ina maimaita musu cewar a Mali, ƙasar Mali kashi 3 cikin 4 tana hannun Fulani. Amma ga a lokaci a shekara 4 yau ko mai unguwa babu a Mali ba Fulatani. Ko ne ƙarya, Prof?
Ko mai unguwa babu, kuma Hajiya har ƙiyama ta tashi su da Mali sun ta ƙare, har ƙiyama ta tashi. Wallahi har ƙiyama Bafulatani da Mali wallahi ta ƙare. Kuma su da kansu sun san da wannan.
To kenan
wanda zai muku magana cewa Fulani me da me, ku bashi misali da Mali. Ku bashi misalin Mali, komai ya ƙare. Shekaru 4 da suka wuce shugaban ƙasar Mali Bubakar Kaita Bafulatani ne, Buba Sise Bafulatani ne, Musa Mara Bafulatani ne, Mahmud Diko Bafulatani ne, Alpha Konare Bafulatani ne. Yau ina suke? Daga wanda ya mutu sai wanda ya gudu hijira, sai wanda ya ɓoye ma ba a ganin shi gaba ɗaya.
Ba san inda yake ba.
Ba san inda yake ba. Kuma har ƙarshe sun ƙare a Mali wallahi Hajiya, har kiyama ta tashi. Kuma ni na san da wannan, har kiyama ta tashi Bafulatani da Mali bai bai.
To Prof, kai dama mai kula da al'amuran Fulani ne, kuma masha Allah kana jin harsuna daban-daban daga ciki har da Fulatanci. Kamar waɗanda suke a gaskiya sauran ƙabilu ne kamar Hausawa, gaskiya duk Bahaushen da ka zauna shi zai ce ai korar Bafulatani ba wata tsiya ba ne. Me za ka iya faɗa ma Hausawa da sauran ƙabilu me Fulani suke a da a Mali, yanzu me suka zama a Mali? Domin duk wanda zai faɗa mana bayan ka ne, domin kai dama kana kula da al'amuransu ne.
Hajiya, Fulani abun da suka yi a Mali, abun da suka yi a Mali, Allah ne kaɗai ya sani. Sun yi ta'addancin da Allah ne kaɗai ya sani. Kun san Fulani da jahilci, in nashi ne a gaba, to abun da zai maka, muguntan da zai maka, mugunta ce wanda babu irinta. Dan shi ya san nashin nan ba zai masa komai ba. Wannan aƙidar su ce. Abun da suka ma 'yan Mali, suka ma Dagon, suka ma Bambarawa, wallahi Allah ne kaɗai ya sani irin wulakancin da suka ma wa'annan mutanen. Mulki yana hannunsu, shugaba nasu ne, ministan tsaro nasu ne, ministan Da ake cewa justice.
Ministan kuɗi, ministan shari'a da ministan kuɗi.
Nasu ne, mufti nasu ne. 'Yan Mali in suka buɗe baki sai a rufe musu bakin su, hajiya. Baka isa ka yi magana yadda suke mana yau a ƙasar Hausa ko kuma yadda suke yi shekarun baya, don yau mun fi ƙarfin su.
Yau mun fi ƙarfin su, tabbas.
Yau mun fi ƙarfin su. Shekarun baya wai har Bafulatani zai zo ya hau ya ce maka za a gama ma live gaba ɗaya akan maganan informer da Fulani. Yau an daina, mun wuce wannan level ɗin. Ba za ka zo ka ce min informer Bahaushe ba, ƙarya kake yi. Amma da shekarun baya za a zo a tsaya wai shi ya zo ya ce maka kai informer, kai kuma ka ce mishi shi ɗan ta'adda. To yanzu an wuce level ɗin nan. To hajiya, abun da suka ma 'yan Mali baka isa ka yi magana ba, hajiya. A kashe maka kabilarka. Bambara wannan dama noma ne aikinsu, wulakancin da Fulani suka musu Allah ne kaɗai ya sani. Sai da wa'annan samari Assimi Goita da wannan Kamaran nan abokinsa nan, su kanal ne guda biyar, ba ma janar ba, kanal ne. Kuma da duk ƙabilun Mali suna ciki. Suka haɗa kai suka ce mu fa 'yan ƙasa ne kuma ƙasar nan tamu ce. Bai kamata mu bar 'yan uwanmu Fulani wanda ba su da asali a ƙasar nan su ɗauki mulki a ƙasa kuma su wulakantar da 'yan uwanmu.
Kan nufin ka bai kamata su bar 'yan uwansu Fulani su wulaƙanta su ba kake nufi, ba Fulani ne 'yan uwansu ba.
Bai kamata su bar 'yan uwansu ba. 'Yan uwansu Kabilar su Fulani tana wulakantar da ita.
Fulani.
Mu tashi mu kare 'yan uwanmu. Sai suka tashi suka zo suka ƙwace mulki daga hannun Fulani. Kwacewa da ƙarfi, hajiya.
Kaka da ƙarfi a Prof, kamar kaka da ƙarfi, don wanda za su ji odiyon nan su fahimta. Idan muka ce ƙwace mulki a hannun Fulani ba wata wuya ba ne, haɗin kai kawai ake buƙata. Kamar kaka, Prof, ɗan ƙara mana haske.
Kabilun nan ne da suka haɗa kansu, wallahi ba Fulatani sai ya samu kanshi ashe shi ba komai ba ne.
Da kyau.
Ya tsinci kanshi shi ba komai ba ne. Wallahi marin shi wannan shugaban ƙasa ba Fulatani Bubakar Kaitan nan, wallahi marin shi suka ringa yi. Maran shi, mari mari.
Marinsa aka yi.
Marin shi hajiya, ana dukansa. Haka aka sa shi susol cikin ƙasa, wallahi ba a cire shi ba sai gawa, hajiya.
Da kyau. To kenan Prof, da 'yan Najeriya suke ta fama wannan nuku-nuku, ashe za a iya samun wasu zarata su karɓa ƙasar daga hannun Fulani, tunda wannan kuma abu haɗin kai ne zai sa wannan abin a iya, kamar yadda 'yan Mali suka haɗa kansu kenan.
Hajiya, haɗin kai ne. Gobe in aka haɗa kai, kuma ita kabila guda ɗaya wanda ita ce malakal mautu ta Fulani, ita ce kabilar mu ta Hausa.
Na'am.
Lokacin da Bahaushe ya ce ya isa, ya gane sauran kabilun dole ne su bisa, saboda annoban a ƙasar Hausa ce.
Tabbas.
Su sauran kabilun nasu bai da nauyi sosai kamar na Hausawan ai.
Tabbas.
Lokacin da Bahaushe ya tashi ya haɗa kanshi da sauran ƙabilun nan, hajiya, rana ɗaya ne, ina maimaita wannan da kullum kowane lokaci na samu ina maimaitawa, saboda na kalli abun da ya faru a Mali. Ina da me ake cewa evidence.
Kana da evidence, na sani.
Farko har ƙarshe.
Na sani, to ai wannan harkar ka ce. A Prof, yani kenan abin da kake kiran ƙabilu, tunda mu yanzu Hausawa dama mu mun riga mun tashi. Abin da kake kiran ƙabilu su haɗa kai da Hausawa kamar yadda 'yan Mali suka haɗa kai shine mafita. Amma a ce Bahaushe shi kaɗai zai ko ƙabilu su kaɗai za su yi, dole ne mun haɗa kai da mu iya wannan aikin. Amma kowa daban-daban ba zai yi ba.
Dole ne sai an haɗa kai, kuma haɗin kan nan wallahi kuwa ce, ƙarfi ce.
Tabbas.
Bafulatani zai nemi inda zai shiga ya rasa.
To ai abin da yanzu Fulanin suke tsoro, Prof, kaga ai yanzu yage su da muka yi, kaga kilman nan ta Hausa Fulani da muka ruguza ta, ta ja musu tashin hankali, ta kai har logo ɗinmu suke ɗauka suke yawo da shi, suke bin dandalilluka na Turanci suke zagin mutane, har ake cewa ai ba ai Hausawan ma basu tahi ba, he yanzu muka gano ai he irin su takwa ɗin nan ne suke ɗaukar logo mu suke zagin mutane su ce suna tare da ni, ai ni ɗin ma ba mai bi na kaza kaza kaza. To he muka gano weakness, sai kuma na tuno abin da ka faɗa mini, abin da suka yi a da suka yi wa 'yan gwagwarmayar Mali, he na tuno maganar nan da ka faɗa mini.
Hajiya, shine wannan aikin su ne. Kuma hajiya, wannan gwagwarmayar da kuka yi na ware Bahaushe da Bafulatani ita ce babban nasarar ai.
Ƙwarai.
Wannan ita ce babban makamin. Wannan ita ce babban makami. Ya wuce a baka a ba Bafulatani bullet a tsakiyan kansa wallahi, da a raba shi da Bahaushe, dama ƙarshen shi ne.
Ƙwarai.
To shi Bafulatanin waye ne in bai haɗa kanshi da Bahaushen ba?
Babu.
Shi waye san shi?
Babu.
Yana da ƙasa ne?
Babu.
Yana da me? Babba abun da yake da shi. Kuma sharri aikin su ne, hajiya.
Ashe shi yasa suke ta faman wannan ife-ifen, ba wanda ya isa ya raba su ba a musulunci, aure, menene, hanta da jini. Ashe tsoron abin da ya faru da su a Mali shi suke jin tsoro ya faru da su a nan.
Tsoron abun da ya faru da su a Mali su suke ji ya faru da su a ƙasar Hausa, kuma ya faru, hajiya.
Ya faru tabbas.
Ya faru ya ƙare. Lokaci ne. A rubuta a ajiye, lokaci ne, hajiya. Ƙarshen Bafulatani ta zo. Dama Bahaushe ne, izzan Bafulatani Bahaushe ne, darajar da ya samu ta Bahaushe ne. Ba a banza ba suke liƙewa Hausa Fulani, ba za a raba ba, ba za a yi haka ba, a banza ba.
To Prof, Ƙwarai.
Don wannan darajar da wannan ɗaukakan da Hausa Fulani aka same ta yi.
Ƙwarai.
Yau in Bahaushe ce ni Bahaushe ne, zan zaɓi nawa, ina da sarki na na Hausawa, me Bafulatani zai zama, hajiya? Mu tambayi kanmu da kanmu.
Abin tausayi. A Prof, kenan ƙabilun da suke Mali su ma da an yaudare su sun zama suna haɗe da Fulani, da kuma wannan abin suka zo suka ware, suka haɗu da ƴan uwan suka ware Fulani, shine ika musu ƙarfin wannan da aka ruguza Fulani?
Shi ne, hajiya, akwai kabilan da ake kiranta Bambarawa.
Eh.
To Fulani sun yi wannan yaudaran da Bambarawa, ita ce mafi girman kabila wanda yau shugaban ƙasa Assimi Goita nan ɗan Bambarawa ne.
Naji.
To an yaudare su irin addini, auratayya da su, kamar yadda suke a ƙasar Hausa.
Naji.
Eh, su zo su kashe ku, ko kuma ba ku isa ku yi komai ba, ko magana ba ku isa ku yi ba. Kana buɗe baki a ba kada a kira mu 'yan ta'adda wa'annan kamar yadda suke a ƙasar Hausa yau.
Eh, ai ƴan uwa ne, musulunci ya haɗa.
Yana ta'addanci, amma za a nemi wadda za a kare sa.
Eh.
A rashin ilimi ne, bai san abin da suke yi ba, a rashin karatu ne, irin yadda suke yi yau a ƙasar Hausa. To wancan kabilan sai ta abun ya mata yawa, hajiya, abun in yayi yawa dole ne zaka nemi solution, komai fa haka ne.
Dole. To waccan kabilar nake so.
Kaga in ka ji yunwa dole ne ka nemi abinci.
Prof, waccan kabilar kaka Ƙwarai, kaka waccan kabilar ta nemi ta yaya ta raba kanta da Bafulatani, Prof, ɗan ƙara mana haske.
In ka gaji dole ne ka nemi bacci. Hajiya, waccan kabilar Bambarawa ce. Ta Assimi Goita, shugaban nan na yanzu, shi ya tashi ya nemi wa'ancan, ya nemi shugabannin su, manyan su a sauran kabilun.
Eh, Bambara. Eh.
Kaman Dogon, kaman Manden da sauran kabilun. Ya ce musu mu ne asali fa, wannan ƙasan ƙasan mu ce. Mu muka tashi, kowa in ya zo dai ya same mu ne, ba mu muka zo muka same shi ba. Duk wanda ya zo ya same mu ne. To wannan ƙasan ƙasan mu ce, lokaci yayi in iyayenmu sun yi kuskure da, to mu lokacin da za mu gyara wannan kuskuren da suka yi.
Da kyau.
Ku zo mu haɗa kanmu, mu kwato incinmu, mu kwato ƙasanmu daga hannun Fulani 'yan ta'adda, mu gina ƙasanmu kuma mu kare iyayenmu da ƙabilunmu nan, mu kare su daga ta'addancin Fulani. Kuma haka suka yi, hajiya, suka samu ƙarshen ta'addancin Fulani, kuma har kiyama ta tashi Bafulatani da Mali ya ƙare.
Tabbas.
To saboda haka dole ne Bahaushe tashi ya haɗa kanshi da sauran ƙabilu. Yau kai Bahaushe baka samu kanka ba, baka tsira daga ta'addancin Fulani ba, Tibi bai tsira ba, ɗan Benue bai tsira ba, ɗan Edo bai tsira ba, Inyamiri bai tsira ba. Dole ne ku haɗa kanku, dole ne kuna so ba kwa so. Kuma ta'addancin Fulani nan dole ne zai sa ku ku haɗu.
Dole ne.
Dan ba wani solution banda haɗin kai, ku tsira, a gudu tare a tsira tare daga wannan annoban ta'addancin Fulani.
In ka kula, Prof, ai abin da na fara yi, haɗa kan al'ummar mu ta Hausawa, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, sannan muka faɗaɗa abin yanzu muka haɗe da 'yan Middle Belt. In ka kula a saman ka akwai Afasto. Afasto yana cikin manya-manyan fa 'yan tsakiyar Najeriya, waɗanda a ɓangaren da wannan masu faɗa a jini, ba na so in faɗi kowanne irin matsayi ike da shi. Kaga akwai Gum, Gum ɗan jinin sarauta ne na Benue. Akwai Goga, Goga babban ma'aikaci ne, kuma zuri'arsa ba na so in faɗi dai abubuwan da suke su ne dai ƙusoshi ne dai a ƙasar, a Middle Belt dai ana ji da su. To kaga ba kuma iya wa'annan ba, wannan dai wanda suke hawowa ne na faɗa, akwai waɗanda ta ƙarƙashin ƙasa muna wannan abun, wanda su kansu Fulani jiya a dandalin suke faɗa cewar sun yi asaran 'yan Middle Belt, amma su yanzu in zaɓe izo za su tsaya, suna da Hausawa, suna da Fulani, suna da Hausa Fulani, su ne miliyan 150. To kaga har yanzu Fulani ba su je su karatun ta nutsu cewar Bahaushe Da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyarmu mun riga mun ware su ba. Sun ce kuma suna da Kanuri, suna da waye, suka ƙirƙira wasu ƙabilu. To wannan audio ko kuma wannan magana, Prof, da ka yi ta ta ƙara ƙarfafa min gwiwa, kuma ina fatan duk wanda iji wannan audio a cikin ƙabilun ƙasar nan. Prof mutum ne wanda yake kula da al'amura na ta'addancin Fulani. Ba yana faɗa muku meye wannan ɗin shi ba, kuma yana jin harsuna daban-daban a duniya. Allah ba shi wannan sa'ar, hatta Fulatanci yana ji. Domin duk abin da izo mana da Fulatanci, Prof ne yake mana translation ɗinsa. Kun ji abin da ya faru, 'yan uwana 'yan Najeriya. Ƙabilu na Mali haɗa kansu suka yi, babbar ƙabila ta nemi ƙananan ƙabilu ta ce a zo a haɗa kai a ceci ƙasa. Kuma suka haɗa kai suka ceci ƙasa, kuma kamar yadda Prof yake cewa har abadin abada Fulatani ba dai shugabanci a Mali ba. Bai ma zauna a Mali ba domin korarsa ake kamar karnuka, kuma muna ganin irin kisa da ake musu. Muna ganin irin kisa daga Burkina Faso har Mali. Prof, me za ka ɗan ƙara mana wanda za ka jawo hankalin al'ummar Najeriya da kuma mu Hausawa, me ya kamata mu yi, kuma sauran ƙabilu me ya kamata su yi don mu ceci kanmu?
Eh to Hajiya, abun da dai za mu ƙara kaman haɗin kai shine na farko. Mu Hausawa mu haɗa kai, mu cire bambancin addini. Bahaushe, ka zo ka yi yaƙin me ake cewa na inci na Hausawa. An jima ka je ka yi addininka, musulmi ya yi musuluncinsa, Kirista ya yi kiristancinsa, ɗan gargajiya ya yi gargajiyansa. Amma in aka zo kishi na ƙabila, ku zama ɗaya. Larabawan nan da kuka kalla akwai Kiristoci a cikinsu, a Lebanon akwai Kiristoci, a Palestine akwai Kiristoci, a Tunis, a Egypt akwai su.
Hatta a Saudiya.
Amma sun haɗa kansu, in aka ce jami'ar Arabiyyan nan za ta haɗa su dukansu.
Hatta a Saudiya akwai Kiristoci ai.
Hatta a Saudiya. Haka zalika ko a Najeriya in muka zo, ku kalli Yarobawa, akwai Kiristoci, akwai Musulmai, akwai 'yan gargajiya, amma in aka zo Yarobanci dukansu ɗaya ne.
Ƙwarai.
An jima kowa ya je addininsa. To wannan Bahaushe dole ne ka ɗauki wannan. In dai ka zo na kan addini ni wane ni wane, to ba Fulatani ya same ku. Ya sami yadda zai yi wasa da ku. Wannan shine na farko. Wannan a ɓangaren mu Hausawa dole ne mu haɗa kai. Dole ne ya kama dole haɗin kai. An jima kuma mu haɗa kanmu da sauran ƙabilu. 'Yan asali, 'yan ƙasa. Wanda ba zai zo ya ƙona gidansa ba. Wannan ta'addancin da kuke kallo, ƙabilu nawa ne a Najeriya ɗan uwa? Ku tambayi kanku. Ya wata ƙabila ba ta yi wannan abun ba? Ta dami duk ƙabilu, sauran ƙabilu, ya wata ƙabilan ba ta yi ba? Sun Fulani sun fi kowa yawa a Najeriya? Su ne minority ma. Ga Yarabawa, ga Hausawa, ga Kanuri, ga duk ƙabilu, amma babu ƙabilan da ta dami duk ƙabilun Najeriya illa Fulani 'yan ta'adda. To dole ne za ku haɗa kanku. Dole ne ku haɗa kanku. Ku 'yan ƙasa ne, ɗan ƙasa dole ne ya yi kishin ƙasarsa. Bare ba zai muku kishi ba, ya ɗan gina can ɗan gina zai zo ya yi muku kishi a Najeriya? Ba zai yi ba. Wannan kuma ɗabi'a ce, haka ne daga Allah ne. Ba ƙasar shi ba ce, ba zai iya kare ta ba, sai dai ya ƙona ya ɓata komai. To shine kiran mu gare ku 'yan uwa, haɗin kai, Hausawa ku haɗa kai. Babu Bazamfare, babu Basakkwace, babu Bakatsine, kai Bahaushe ne. Bacin haka ku haɗa kanku ma da sauran Hausawan Chadi da na Sudan da na Kamaru da na Ghana, saboda wannan shine zai zama muku ƙarfi. Daga baya kuma ku haɗa kanku da sauran 'yan uwanku, ba ma sauran ƙabilu ba, su 'yan uwanku ne. Yarabawan nan da Inyamurai da 'yan arewan nan da ake kiransu arnan arewa, 'yan uwanku ne.
Fulani ne ai suke kiransu arnan arewa, mu kuma suke kiran mu maguzawa. Ai haka sunan suke.
Maguzawa.
Su ai Kiristocin ai suke kira arna, mu kuma suke kiran mu maguzawa.
'Yan uwanku ne.
Ai su ba musulmi a gunsu.
Maguzawa.
Eh, mu sunan mu kenan. Ai yasa nake cewa da ƴan uwana, nake cewa mu ana kiran mu maguza, ku ana kiran ku arna, ku zo mu haɗa kanmu, mu ceci kanmu. Mu ƙyale su da ta'addancin su. Domin wannan ita ce mafita, domin korar Fulani ni a yanda na san a halin da Fulani suke. Pro, Fulani fa a cikin tsoro suke, a firgice suke, Pro. Kana da labari ko baka da labari?
Hajiya, ina da labari, Hajiya, ina da labari, ina bibiyan su ai. Hajiya, live in 'yan Gine, 'yan Mali, 'yan Senegal, Fulani, 'yan Murtaniya nake bibiyan su. Na san halin da suke ciki, suna magana akan abun da yake faruwa a arewacin Najeriya. Sun san su da kansu sun ce ƙarshen su ne, ƙarshen su ne ƙasar Hausa. Su da kansu a live ɗinsu sun faɗa, sun ce ƙarshen su ne ƙasar Hausa. Ina ne suke da masarautu, ina suke da shugabanni in ba Najeriya ba, ƙasar Hausa?
Sun san
Bafulatani da bakin shi ya faɗa maka, kai kuma Bahaushe kana kwance.
Sun san ƙarshen su ya zo a ƙasar Hausa.
Har yaushe? Sun sani hajiya, kuma kiran da zan yi hajiya, haɗin kai. Kuma kada a nemi abubuwan da suka faru da kai wani da kayi haka, wannan abun ma a barsa. Ko kuma ban san yadda zan yi explication in shi ba.
Na sani dai wani abu da aka yi na baya duk a watsar shi a zo a haɗa kai a tafi.
Eh, kada a ce kakan ku da ya haɗa kai an yi haka, wannan duk kuwa sai ku gyara.
Eh, kar a na sani, na gane. Eh, a gyara, na fahimta.
Wanda suka yi laifin nan a bar laifin yanzu, to me za mu yi don mu gyara shine kawai.
Mu ceci kanmu. Eh, abin da na baya suka yi kuskure mu yau mu gyara, ba zuwa za mu yi ta faman faɗan laifin da aka yi na baya ba, na baya ya wuce, sun mutu.
Eh,
Mu yanzu 'yan yanzu ne.
eh, mu yanzu mu gyara dan abun da ya faru da kada a maimaita shine kawai.
Yanzu ya kamata mu haɗa kanmu. Yes. Ya kar a maimaita shi, na fahimta.
Eh, kuma ƙarshen Bafulatani ta zo, mu mun sani, ni na san ƙarshen Bafulatani ta zo.
Ka ku firgicin da tsoron ka ku tsoron da suke ciki sai mun je gidan biki.
Abun da ya faru, irin abun da ya faru a Mali shi ake maimaitawa. Wallahi haka ya faru a Mali, ana tafiya étape par étape, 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 étape har ƙarshen su ta zo. Haka aka zo a Burkina Faso.
Wow.
Eh, haka aka yi a Senegal hajiya. A Senegal da ƙuri'a aka dake su, da ƙuri'a hajiya. Dan mu yau Hausawa muna da misali guda biyu, muna da na Mali da na Burkina da na Senegal. Senegal an kwato mulki daga hannun Fulani da ƙuri'a. Hajiya, da ƙarfe 8 na dare 'yan Senegal suka je suka kwana a wajen akwatin me ake cewa zaɓe.
Zaɓe.
Da daddare aka kwana wajen zaɓe, garin Allah ya wayan nan duk ana jira ne kawai a buɗe. Wallahi 12 na rana shi ba Fulatanin nan ya fito ya ce shi ya faɗi zaɓe. 12 na rana, ba ma kai yamma ba.
To ai abin da muke shiri yanzu kenan a zaɓe, ka san su yanzu mahaukata. Suna nan suna ganin ai a ƙasar Hausa su ne masu faɗa a ji, su ne gwamnoni, su ne menene, bisan ba a'a ba za mu bar su ba, babu yanda za a yi Bahaushe i tsaya i zaɓi Bafulatani gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ko ciyama. Bisan ba a'a wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, sun ɗauka haka za mu shiga zaɓen muna ce ba za mu zaɓe su ba, ba mu da ɗan takara. Mu a nasu haukan haka suke ɗaukar mu.
Wala hajiya, a da shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni dai abin da zan ƙara shine yadda na faɗa muku yanzu, haɗin kai. Hausawa mu haɗa kai shine na farko. Na biyu, mu manta da abubuwa tarihin da wanda ya yi laifi da kada a ajiye ma zuriyansa. A nemi mafita, a gyara abu laifin da aka yi da, a gyara shi. Haka 'yan Mali suka yi hajiya. Haka 'yan Mali suka yi. Dan Fulani suna da wani sharri, sai in suka kalli mulki ya kusan fita daga hannunsu sai su nemi su haɗa ku fitina.
Ƙwarai.
Wannan ya kamata mu gane Hausawa. Suna da wani sharri sai su haɗa ku fitina, kai kakanka da ya haɗu da Fulani an yi haka, ko wannan kabilar sun yi haka suka yi ma 'yan Mali. Ɗan Mali nan shugabansu na yanzu Assimi Goita ya ce duk abun da da ya faru a manta da shi.
Da kyau.
Mu zo mu zauna tsakaninmu mu gyara duk wani abun da muka ɓata.
Ya. Abin da za a yi kenan a Najeriya ma insha Allah, Prof.
Abun da za a yi kenan insha Allah. Kuma hajiya, Senegal da ƙuri'a suka ƙwace kasarsu daga hannun Fulani 'yan ta'adda hajiya, da ƙuri'a.
Da kyau.
Shi Usman Sonkon nan hajiya, lokacin da za a je zaɓe saura wata ɗaya zaɓe fa, ko wata biyu ne, wata ɗaya ne saura, sai Bafulatani ne ya kama shi indigenous in aka sa shi prison. Aka ce wai yayi faɗe.
Eh, aka rufe shi.
Kuma suka tura wani Bafulatani wanda shine yake zai ci mulki. Shi ɗan Senegal ɗan asalin nan ɗan indigenous ɗin ya ce musu yana prison, ya ce ga abokina wani, ku je ku neme shi.
Kyau.
Ku aje shi shine shugaban jam'iyyar mu kuma ku zaɓe shi. Hajiya, wanda yake shugaba yanzu daga gonan albasa aka je aka ɗauke shi. Ku shiga ku yi research. Za ku same shi inda aka je aka ɗauke shi daga gonan albasa.
Da kyau. Kaji wannan wani ƙarfafa gwiwa ne ma.
Eh, me ya Aka ce mun zo mu ɗauke ka ne, kai ne zaka zama ɗan takara a jam'iyyar mu. Ban shirya ba, suka ce a mu komai mun shirya.
Kyau.
Komai mun shirya mu. Wallahi daga wajen Hajiya shine yau shugaban ƙasar Senegal. Daga gonan albasa aka ɗauke shi. Kin ga kishi ko? Kin san kishi?
Ƙwarai.
Wannan shine kishi.
Ƙwarai, wannan shine kishi.
Wannan shine kishi. Shi wancan da aka kama ya ce ni in ku mabiyana ne kuma kuna da kishin cewa mu ƙwace mulkinmu daga hannun Fulani 'yan ta'adda, to ga ɗan uwana abokina Bashiru Diomaye Faye. Kuma Hajiya ba ma wai kabilar su ɗaya ne, amma ba wai 'yan ƙasa 'yan ƙauye ɗaya ba.
Yan gari ɗaya ba ne, amma dai ƙabilar ce ɗaya.
'Yan gari ɗaya ba, wancan in ma yana wata ƙauye daban.
Kyau.
Daga gonan albasa Hajiya aka ɗauke shi, ban shirya ba aka ce mashi mun shirya komai. In kuɗi ne na kamfan, in komai mun shirya. Daga nan dai kai ne kawai shugabanmu. Kuma Hajiya aka je takar Hajiya, dan Allah ku je ku yi bincike, duk wani Bahaushe ya je yi bincike kwana nawa aka bashi na kamfan, wallahi sati ɗaya ne. Shi wanda ya ci mulkin nan sati ɗaya daga gonan albasa ka shiga vila ta shugaban ƙasa, in ba kishi ba Hajiya.
Wallahi sai kishi.
Sai kishi mana.
Yeah.
Daga gonan albasa a same ka kai ne shugaban ƙasa, wannan shine kishi. Wannan shine wanda ya san ciwon kansa.
Yeah.
Wannan ita ce kabila wanda in za a yi maganan kabilu za a sa sunanta. Amma ba mu ba, muna nan mun bar komai a hannun wa'ansu. Komai a hannun ɗan gine, ba Fulatani ɗan gine, wanda a ginan ma bai da mulkin nan, ya zo ya mallake ka a ƙasar ka.
Yeah. Gaskiya ne.
Ni zan tsaya a nan, ku ba 'yan uwa saura daman magana. Ga su Apostoli, ga sauran 'yan uwa.
Gaskiya Prof muna gaskiya Prof, as usual duk lokacin da zaka zo kai live, al'ummar Hausawa suna amfana da kuma sauran ƙabilu. Na farko muna addu'a Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifanka ba don sun rasu ba. Allah kuma ya raya zuri'arka, kuma muna alfahari da kai. Kuma muna so duka iyaye mata Hausawan da za su ji wannan audio. Ba abin da ya bar Prof ya zama a yau a gaskiya sai uwa da uba. Amma za mu iya ce uwa tana da kashi 70, uba kashi 30 yake da shi. To duk wadda ta tsaya ta yi wa ɗanta tarbiyya, to haka ɗanta zai zama. Yau inda a ce mahaifiyar Prof Bafulatana ce, da Prof yana nan yana yaƙar mu. Don haka ‘yan uwana Hausawa, ku ji tsoron Allah. ‘Ya'yan da za ku haifa, ku san a mahaifar da za ku saka su. Abin da fa ka shuka shine kake girba. Yau mahaifin Prof da mahaifiyarsa ba mu san su ba, ba mu san lokacin da suka yi aure ba, ba mu san lokacin da suka haife shi ba, amma yau ga ƙabilar da i fito daga tsatsanta yana amfanar da al'ummar, har ma wata al'ummar wacce ba Hausa ba yana amfanar da su. To jama'a, maza, amana ne aure a wuyanku. Ku kyautata zaɓen mata na gari, ku daina auren matan Fulani. Hausawa ku ceci kanku. Hausawa ku ceci kanku. Sauran ƙabilu ku ceci kanku. Kuma kamar yadda Prof ya faɗa, waccan babbar ƙabila a Mali ita ce ta nemi ƙananan ƙabilu suka haɗa kai. Alhamdulillah, tun kafin na san wannan daidai gwalgwado na yi wannan ƙoƙarin kuma har mun yi nisa a wannan abun. Domin ina gode wa 'yan Middle Belt. A gaskiya, wannan jihohi namu na tsakiyar Najeriya, ba abin da zan ce da su ba na kama sunan jiha ɗaya bayan ɗaya ba, domin dukkansu ba wanda ba ni da ilaƙa da manyansu. Wannan shine gaskiyar abu. Babu wani babba a ƙasan nan ɗan wata ƙabila na tsakiyar Najeriya wanda ba ni da ilaƙa da shi. Shi yasa ko wani abu ne ma itaso aka yi, to a gaskiya in abu bai shafi Hausa ba ana sauri a faɗa mini a ce Hajiya bai fa shafi Hausa ba, ko da Fulani za su ce Hausa ne. Kamar yanzu wannan motar da aka ƙone ta, wacce Uba Sani gwamnan Kaduna ya fito ike cewa Hausa Fulani, shi kuma Musa Mushan Kura ya fito ike cewa Hausawa ne. To kafin ma wannan magana ta yaɗu a duniya, an tabbatar mini babu Bahaushe ko ɗaya a ciki. Mota ce ta Ahmadu Bello University ta Zaria, kuma ba Bahaushen da za a ɗauki mota a bashi. Kuma a gaskiya maganar dai bana so in fito da ita domin magana ce ta shafi ɓangaren tsaro, a gaskiya har da 'yan ta'adda ma a ciki. Amma sun yi kwabarin ɗin 'yan ta'addansu da ƙananan yara da mata. Abin da nake so na tsaya a nan kinima kenan. Mun yi wannan magana ne ran 24 ga watan 6 shekara ta 2025.
Sunana Kaltum Ali Majitami. Prof, muna godiya, Allah raya maka zuri'arka, Allah kuma ibar maka mahaifanka, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, Allah albarkaci zuri'ar Hausa da matasa irin ku. Muna godiya.